الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna tuba gare shi, muna neman Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Kuma duk wanda Allah ya shirya da shi ba wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya da shi har abada. Ina shaidawa ba mu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, shine abun godewa mai iko akan komai. Shaida irin ta bawa dan gidan bawa dan gidan baiwa wanda ba shi da wadatuwa da Ubangiji daidai da kyaftawar ido. Na shaida annan Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, rahama ne da tausayi ga al'umma. Allah ya turo shi ya buɗe kirazan mutane ya kuma haskaka hankulan mutane, alaihi salatu wassalam. Allah ya buɗe idanuwan makafi da zuwan annabi, ya kuma buɗe kunnuwan kurame da zuwan annabi, da kuma zukata waɗanda suke a jimƙe a rufe. Allah ya buɗe saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci tabbata gare shi da sabansa da wanda suke bi su kyautata zuwa ranar ƙarshe. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku musulman ƙwarai, bayan wannan ina muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah, kuma ina muku wasiya da mu tsayu tsayin daka wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu mazansu da matansu. Mu yi ƙoƙari mu gabatar wa kanmu ayyuka wanda ranar tashi alƙiyama fuskokinmu za su yi fari ƙal, ranar da za mu gamu da Allah, yau la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa yin amfani sai wanda ya zo da Ubangiji da kubutacciyar zuciya. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, tarbiyyar yara, kulawa da 'ya'yanmu, tarbiyya ta islamiyya wanda za mu ɗora su su gane menene Ubangiji, waye Allah, dan me aka halicce su. Wannan shine tarbiyya. Babban abin da ake bin uba bashi a kansa, ya yi ƙoƙari ya sanar da ɗansa waye Allah. Ba wanda zai koya wa ɗanka sanin Allah sai kai. Ka koya masa ya san Allah, ko ka kai shi makarantar da za a koya masa ya san Allah. Duk uban da ya bar ɗansa bai kai shi makarantar islamiyya ba da za a sanar da shi Allah, kuma shi bai koya masa a gida ba, ya sani to lalle za su yi jayayya da shi da wannan ɗanasa. Sannan kuma Allah sai ya yi masa uquba, saboda ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. A koya musu san waye Allah, su bauta wa Allah, kuma a koya musu yara su san yadda za su shirya gamuwa da Allah tun suna ƙanana. A koya musu sanin tashin alƙiyama, a koya wa yara kyawawan ɗabi'u na musulunci maɗaukaka, ta yadda za su tsaya akan addinin Allah, su zama masu jihadi don ɗaukaka kalmar Allah da da'awa da faɗakarwa. Idan 'yan kasuwa ne su zama musulmin ƙwarai, idan 'yan siyasa ne su zama 'yan siyasa na ƙwarai, idan ma'aikata gwamnati ne suka girma su zama ma'aikatan ƙwarai, kar su zama masifa wa al'umma, kar su zama bala'i wa al'umma. Yau duk waɗanda kuka ga sun fitini mutane a ƙasar nan ko a wata ƙasa, 'ya'yan wasu ne, sakaci aka yi wajen kulawa da tarbiyyarsu. Iyayensu ne ba su sa ido suka kula da su tun a lokacin yarintarsu ba, suka sake su, suka ƙyale su, suka sallama musu komai, suka zuba ido. Mutane yau sun wayi gari gadarar haihuwa da zuba 'ya'ya, a yi ta zuba su a bakin titi ba tare da ana kula da tarbiyyarsu, addininsu, sallarsu, karatunsu ba. Da yawa daga cikin mutane a yau akwai waɗanda za su shiga wuta tsundum saboda sakacin da suke yi akan kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu. Ya kamata ku sani cewa lalle 'ya'yanku amana ne a kanku, da mazansu da matansu. Iya yawan 'ya'yanka, iya yawan tambayoyin da za ka tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Iya yawan kulanka, iya yawan ladanka. Ka sani ɗanka zai iya zamantowa sadaka jariya a gare ka yayin da ka tarbiyyantar da shi tarbiyya islamiyya, har bayan ka mutu ya ci gaba da aikata aikin alkhairi ko ta ci gaba da aikata aikin alkhairi. Duk wanda ya sakaci yayi wa sarere da kulawa da tarbiyyar 'ya'yansa, suka zo suka aikata saƙo ko suka aikata barna ko suka zama masifa da bala'i a cikin al'umma.
Ya sani cewa wallahi tallahi akwai wizir, alhaki a kansa, kuma lalle ko yana cikin kabari sai ya amsa tambayoyi akan lalacin 'ya'yansa. Yau ku duba yadda yara suke lalacewa. An wayi gari samari sallah bata dame su ba. Da yawa a cikin yara matasa wasu ko sallah ba sa yi, amma da uwarsu da ubansu a raye kuma suna kallon su, sai kuma ƙara haihuwa suke ta yi akai akai. Wanda suka taran ba su kula da su ba, wanda za su ƙaro daga baya ma ba a kula da su ba. Yara masu shaye-shaye, yara masu ɗauke-ɗauke, yara masu bin mata, shakiyanci da tsiya da barna da duk ake yi, da kashe-kashen mutane waɗanda suka shiga daji suka ɗauki makamai suka riƙe ba su da aiki sai tsoratar da mutane da yunwatar da mutane da talautar da mutane da jefa mutane cikin bala'i. Waɗannan fa duka 'ya'ya ne, ba daga sama suka faɗo ba. Akwai iyayensu da suka haife su, watakila ma wasu iyayensu suna raye har ma abun ihsani da abun alheri suke musu akan wannan sana'a da suke ta ta'addanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi iyaye, ku farka daga baccin da kuke yi na rashin kulawa da 'ya'yanku. Ai ta haifan 'ya'ya ana zuba su a titi, ba damu da kulawa da iliminsu da tarbiyyarsu da karatunsu ba. Ballantana maganar ci da sha kam, da yawa yau wasu 'ya'yan su suke ɗaukan nauyin ciyar da kansu da rana da safe da daddare. Har yaro yana iya da kan ƙirji ya faɗa cewa yau me ubana yake mini, me yake yi wa uwata ma, ai ni nake fita nake neman ci da sha, na ciyar da uwata, na ciyar da kaina, na ciyar da ƙannena. Wannan rayuwa akwai waɗanda gidajen da akwai families ɗin da a irin wannan rayuwa suke rayuwa. Ga tarin 'ya'ya Alhaji ya tara su amma babu tarbiyya. Wallahi Alhaji, idan baka mai da hankali ba, iya lalacewar 'ya'yanka iya bala'in da zaka girbo wa kanka a wutar jahannama. Da haka kada mutum ya kuskure ya bari ya mutu face ya kula da tarbiyyar 'ya'yansa. Da haka ya koyan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan koya wa yara alheri, kuma lalle yara a sani amana ce. Duk abin da aka ce amana ne, wa nahnu mas'uluna amama Allah, sai Allah ya tambaye mu a gabansa. Kuma lalle ku sani zuciyar yaro wani aba ce mai fusga. Duk abin da aka gina zuciyar yaro a kai, qabilatun li kulli naqshin. Wallahi dukkan zane da ka zana a zuciyar yaro ɗauka yake. Idan ka zana masa kyakkyawa, kyakkyawa zai fito. In ka zana masa mummuna, mummuna ne zai fito. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka kar ka bari wani ya ribaci zuciyar ɗanka yaro ƙarami ya je ya zana masa sharri a ciki, ya tashe shi akan sharri. Wallahi da yawan mu mun haifi 'ya'ya amma ba mu muke tarbiyyantar su ba. 'Ya'yan suna hannun wasu. Kai kam ka haifa ka tara, amma tarbiyyar yaran, mummunan tarbiyya tana hannun wani. Maƙocinka shi yake tarbiyyantar da 'ya'yanka mummunan tarbiyya. 'Ya'yan maƙocinka su suka halakan maka da ɗa, suka koya masa shan wiwi, suka koya masa shan taba. Kaga yara a masallaci, a gindin masallaci ana sallar jam'i suna ƙwallo. 'Ya'yan musulmi a cikin layi a anguwa, ga jam'i, iyayen su tsofaffi sun tafi suna sallah, amma yaran nan suna ƙwallo. Kuma iyayen haka za su shiga su yi sallah, su fito su ga yaran nan ba wanda zai musu fada, ba wanda zai ce kaza. Yanzu ba ana sallar juma'a ba, yanzu ka shiga cikin unguwan nan zaka sha mamaki, zaka ga dandali dandali na yara suna zaune, wallahi ko sallar juma'a ba sa zuwa. Ina ubansu? Watakila yana sahun gaba a masallaci. Ina uwarsu? Tana can tana ɗora musu abincin rana. Bayan azahar kan bayan ƙarfe 2 za su dawo su zo su ɗauki abinci. Ba ka iya cewa ɗanka ya sallah, ba ka iya cewa ɗanka ya je masallaci, ba ka iya cewa ɗanka ya ibada. Ai wannan asara ba ƙaramar asara ba ne. Da haka mu kiyaye 'ya'yanmu daga dukkan abin da zai cutar da su daga tarbiyyarsu, mu tarbiyyantar da su, mu tsantsance halayensu da ɗabi'unsu, ko mu koya musu kyawawan ɗabi'u, sannan kuma mu raba 'ya'yanmu da munanan abokanai, shine ƙurana'u su. Malamai suka ce yana daga cikin tarbiyyar yaro kada a koya masa jin daɗi tun yana ƙarami, shine at-tana'um. Duk wanda yake so ɗansa ya albarka ya zama wani, kada ya nuna masa gatan jin daɗi. Jama'a, daga cikin abin da yake lalata tarbiyyar 'ya'ya a yau, koya wa yaro gata da jin daɗi na wuce gona da iri tun yana ƙarami. Duk yaron da ya tashi da morewa da jin daɗi bai san wahalar nema ba, bai san wahalar da ubansa yake nemo ba, bai san wahalar ya je makaranta ya karatu ba, kawai morewa aka koya masa. Jarrabawar ma yanzu 'ya'yan manya rubuta musu ake yi, ai ta ba su ansa ko ma a rubuta a ba su a ce ku tafi kun ci kawai. Shi yasa ake ta samun matsaloli a cikin tarbiyyar mu ta ilimi. Yara su shiga jami'a ba sa iya cin jaraba, su yi ta faɗuwa. Daga ƙarshe tunda uban yana da kuɗi, Sai kaga ya rikide, shi ma ya zama ƙaramin mai kuɗi, amma bai da takarda ko ta addini ko ta boko ko ɗaya, saboda uwi da tana'uma, an koya masa morewa da jin daɗi, shi kuma bai yadda ya sha wahala ba, bai yadda ya kwanan karatu ba. Sannan kar ku koya wa 'ya'yanku abin wato nuna alfahari da nuna isa da ainihin wato fantamawa, rafahiyya, rayuwa ta fantamawa, rayuwa ta miƙe kafa, rayuwa ta shaƙatawa. Ba a koya wa yaro haka. Ko da ko yaro ya tashi a gidan da ake fantamawa da shakata da morewa, kada a nuna masa wannan, dan wallahi wannan zai iya masa illa. Ba lallai ba idan ubanka yana da kuɗi kai ma ka zama mai kuɗi. Ba lallai ba idan yau kuna rayuwa cikin wadata, wataƙila girman ka kai kuma cikin talauci za ka rayu. Shi yasa 'ya'yan da aka koya musu gata da morewa, yayin da iyayen suka mutu aka raba gado, kuma Allah bai rubuta musu samun arziki ba, sun fi kowa shan wahala a rayuwa, saboda ubansu bai nuna musu ya ake nema a wahala ba. Kai alhaji, kafin ka zama mai kuɗi, ka tuna wahalar da ka sha, ka tuna yawon da kai kana neman kuɗi, ka tuna bibice kasuwanni da kai ta yi, ka tuna aikin ƙarfi da kai, ka tuna yaro da kai. Me yasa yau ɗanka kai alhaji ba zai zama yaron wani ba? Me yasa ba za ka koya masa wahalar nema ba? Me yasa ba za ka nuna masa wannan dukiya ba ka same ta ne haka a banza ba? Idan malamin addini ne kai, wa Allah ya baka girma, nuna wa ɗanka wahalar da ka sha wajen karatu, kai shi makaranta ya wahala, ya san yadda ake wahalar neman ilimi. Koya masa tarihi irin na sahabbai da magabata na ƙwarai. Idan wani babban dan siyasa ne kai, gaya masa cewa kafin ka kai wannan matsayi da ake maka jiniya da wannan kujera da kake kai, sai da ka wahala. Ka karanta mai tarihi ya sani, kuma ka gaya masa ya tashi ya nemi na kansa. Wanda duk yake so ɗansa ya albarka bayan shi har ya riƙe ƙannansa da 'yan uwansa, koya masa dogaro da kai, koya masa shi ma ya nemi nasa, nuna masa cewa dukiyarka taka ce ba nasa ba ne, shi ma ya je ya nemo nasa. Kai ma ba ubanka ne ya baka ba, kai ma ƙoƙarinka ne da taimakon Allah ka je ka samo naka, don haka shi ma ya je nemo nasa. To wannan ne zaka ga yaro ya tashi da zuciya. Yaro ba zai sa ido akan dukiyar ubansa ko mulkin ubansa ko ilimin babansa ba. Amma kash, yau ba al'amarin ba haka yake ba, al'amura sun lalace. Malamai suna gaya mana lallai mu ƙoƙari hatta wajen shayar da 'ya'ya. Dan kuna son 'ya'yanku su zama mutanen kirki, in kuna so su zama mutanen ƙwarai, to hatta masu shayarwa wanda za a shayar da su, a irin da lokacin ana ɗaukan 'ya'ya a kai su gidan shayarwa, aka ce sai ka nemi imra'atun saliha mutadayyina, mace saliha mai addini mai kuma kamewa, ita za ka kai ta shayar maka da ɗanka. Dan duk wanda ya kai ɗansa aka shayar da shi nono na haramtaccen nono ko na ƙazamar mace, to wannan nono yana da tasiri a tasowar yaron da kuma rayuwarsa, zai zama ba albarka a ciki. Duk wanda aka shayar da shi abin da babu albarka, to shi ma fa rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Idan aka fara ganin yaro ya fara wayo, ya fara kaiwa sinnu tamizi, yana bayyana, yana iya bambance abu mai kyau da mara kyau, yana ɗan fara jin kunya. Farkon yadda ake gane yaro ya fara ɗan girma kaɗan, yaro girman yaro mumayyiz, shine za ga yana ɗan jin kunya haka, yana jin kunyar ya cire wandonsa, yana jin kunyar yayi wani abu, in yayi wani abu kunya tashi sai ga yana rufe ido baya so. To wannan alama ne na cewa ya fara hankali, ya fara ɗagawa. Sannan kuma alama ne na cewa to yanzu za a iya gina shi akan hali na ƙwarai. Kuma wannan bishara ne cewa yaron da ya tashi da yar kunya kunya, to insha Allah ta'ala zai dawo mutumin kirki. Sannan kuma daga cikin alamar da ake gane yaro ya fara ɗagawa, kaga yana nuna sha'awa da kuma kwaɗayi akan nau'i na abinci. To a nan gurin da an ga yaro ya fara kwaɗayi da nau'in abinci, ko yana ƙoƙarin karɓa a hannun wasu, ko idan an fitar yana nuna miƙa wuya yana so, to malamai suka ce an yi allama adabal akli, to a fara koya masa ya ladabin cin abinci yake. Hatta ladabin cin abinci musulmi sai kun koya wa ɗan ƴaƴanku. Annabi ya koya mana, ya gulamu sammillah, kul mimma yalika wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Yace ya kai yaro, ai gulam yaro ne, in za ka ci abinci min adabin da ami kenan, ka ce bismillah. Kowa ya koya wa ɗansa in zai ci abinci ya ce bismillah, sannan ya ci abin da ke gabansa, sannan kuma ya ci da hannun dama. Yau akwai 'ya'yan da suke cin abinci da hagun, kaga yaro ƙarami yana riƙe cokali da hagu. Idan an yi uwarsa magana sai ta ce la, ba hago ne dai, iya abin da za ta faɗa kenan, saboda yana rubutu a boko da hagu. Na haka sai a bashi ya sha shayi da hagu, a bashi ya ci abinci ne ya riƙe cokali da hagu. Ga rashin tarbiyyar abinci, yara su ci abinci a gida, to uwar ma da aka auro ta bata da tarbiyya, ba ta zuwa islamiyya, kuma bata damu ta tsora 'ya'yan ta aka addini ba. Yaran mu abinci ba su iya ci ba. Yara in suka ci abinci yanda ka san warwasu kaji suka yi, Suka babbaza, ba tarbiyya, ba a koya musu in sun ci su tattare ba. Yaro kaga yana cin abinci yana cin gaban wani, ko in an saka wani abin sha'awa ana warwasu, yaran gida su uku huɗu an ba su abinci da nama sun yi wawa, saboda ba a koya musu ba, ba a koya musu tarbiyya ba. Ko ga yara uku, huɗu, biyar, kowa da kwanansa. Ka duba wata tarbiyya tun farko kenan, iyaye kun nuna musu su raba kansu. Yanzu yaran da suke kai ɗaya, ku sa musu abinci a faranti ɗaya, a zuba musu shinkafar gaba ɗaya, a ce ku yi da'ira. Yan ƙanana ƙananan a musu da'irar su daban, yan manya manyan a musu da'irar su daban. Ku ringa koya musu cin abinci tare. Wallahi idan ƴaƴanku suna cin abinci tare, za su tashi suna mu'amala tare, za ku yi sha'awar yadda kansu yake haɗe. Dan malamai suke ce kai ko babba ne in yana cin abinci da ɗan uwansa, to yana samun haɗin kai da zaman lafiya da abokin cin abincinsa, ballantana ƙananan yara. Amma sai ga su su biyar kowa da kwanansa, in ta zo zuba sai ta zuba musu kowa da nasa. A'a, ai wani baya shiri da wani, ai wani abincinsa shi kaza ne, ai shi wani baya son kaza, ko wani baya son kaza. In wani baya son yaji, sai a sa masa gabansa ba yajin. In wani yana son kaza, a yi ƙoƙarin a haɗa su, a koya musu su rinƙa yi akan daidai. Amma yau 'ya'yanmu haka ake? A'a, a'a. Yanzu lalacewa ta kai ga wasu ba ko ɗinkin sallah za su yi, kawai sai a ce wai kowane yaro ya zaɓi irin yadin da yake so. Bai kuma a ce a ku biyu an muku iri ɗaya, ko uku an muku iri ɗaya, ko ku kaza da sauransu. Kuma ga wata masifa da ta zama mutane yau, mai mata uku, mai mata huɗu, kowace mata sai ta ce ga irin kayan da za a yi wa ɗanta na sallah. ‘Ya'yanka ne gaba ɗaya tare kuke tafiya idi, amma abin mamaki matarka ita take ƙayyade maka kayan da zaka ɗinka wa ɗanka. Kai zaka sayi yadin, amma ba ta yadda ‘ya'yanta su sa kaya irin na kishiyarta ba. Ka kashe kanka, ka cuci kanka, ka bari wata ta raba maka ‘ya'yanka. Iyayen da ka raba su, iya haka za su yi ta tashi da fada a tsakaninsu. Ka hana wannan, ka ce ba aikinki ba ne, nawa ne. Yi musu iri ɗaya, wataƙila manyan a musu iri ɗaya, ‘yan ƙananan kansu ɗaya a yi musu iri ɗaya. Wannan ma wata tarbiyya ne. Haka ‘ya'ya mata su ma haka ake yi. Amma ya laita qaumi ya alamun, ina ma da mutane na suna fahimta, suna ganewa. Da kanmu muke ɗaukan diga muke rushe tarbiyyar ‘ya'yanmu, muna koya musu ɗabi'u na daban-daban wanda ba na daidai ba. Kuma ga rashin tausayi, kaga babba baya jin tausayin ƙarami, idan yayi masa laifi ya rinka dukansa irin dukan da uba bai zai yi wa yaro ba. Kuma kana kallo sai a ce to ya za a yi, yayansa ne, sai kun bari ya kashe shi? A'a. Wasu kuma suka ce a bari ƙaramin yaro yana zagin babba a gaban ubansa, wata ran kai zai zaga wallahi. Ka bar ɗan ƙaramin yaro yana zagin yayansa da yake tsakaninsu akwai ƙani uku, huɗu, biyar, yau ko shi yake bin sa kaɗai, ya kamata ka bari yana zagin sa? Ko ka ji yaro yana Allah ya isa, ko yana zagin yarsa, ko yana Allah ya isa uwarsa, uban yana gani. Duka wannan a cikin gidan Hausawa yana faruwa. Malam ɗa uwa ta da ke shi ya juya ya ce mata Allah ya isa, ni kai wa Allah ya isa, ya ruga da gudu, shikenan zancen ya ƙare. Gidajenmu sun lalace, babu tarbiyya, babu sani ya kamata. Da iyayenmu abin da suka koya mana na tarbiyya, billahi azimu, ba wai yayanka da gida ba, a'a, makoci ma, dan makoci wanda ya girme ka baka iya kiran sunansa, yaya ne ake cewa. Kuma wannan shine abin da ya kamata mu koya wa ƴaƴanmu. Duk yaro wanda yake gaba da shi ya ce mai yayawa ne, kada ya kira sunansa a kai tsaye, saboda za ka iya mutuwa Alaji ka bar wannan yayan shine ubansu. Nawa ne babban yaya ya zama uba a gida? Nawa ne? Nawa ne babban yaya shi ya aurar da wannan yara 'yan mata ƙanana? Kana kabari ya riƙe iyayensu matan, ya riƙe 'ya'yan. In kuka bari aka rena shi, wa zai kula muku da gidan bayan kun mutu? Duka waɗannan matsaloli ne birjik a gidan malam Bahaushe na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. A'a, al'adarmu ma ta Hausa Fulani ma mun batta, ballantana al'adarmu ta addini kam ba ita ake saurara ba, ba ita ake bincikawa ba. An wayi gari yau 'ya'ya su suke ba wa 'ya'yansu iyayensu tarbiyya, su suke cewa da su ku yi ko kar ku yi. Ya ku 'yan uwana, ku koya wa ainihin 'ya'yanku maganganu masu kyau kuma kalmomi masu daɗi. Duk yaron da yake da wato baki kaca-kaca, baya da tsarki wajen magana, a ladabtar da shi, a hana shi fushul kalami, zance na alfasha, kuma a hana shi yaɗu wato mu'amala da masu yin alfasha ɗin, a hana shi, kada a bari. Saboda malamai suna cewa asalin fa kiyaye yaro da tarbiyyarsa shine ka raba shi da qurna usu. Wallahi duk inda kake kai ɗanka masallaci, duk inda kake zaman karatun Qur'ani da 'ya'yanka, duk inda kake mu'amala da yaranka kana jan su jiki, in dai zaka bari suna alaka da 'ya'yan makota marasa tarbiyya, zancen ka ya lalace. Ka daina barin 'ya'yanka suna haɗuwa da yaran makota marasa tarbiyya. In ba haka ba wallahi za ka yi tarbiyyar shekara guda, a sati ɗaya 'ya'yan makota za su lalata maka tarbiyyar 'ya'yanka.
Shi yasa a shagaltar da su, a sama musu wurin wasa a cikin gidansu, kuma a karanta abokantaka da yara, ya zama kowa abokinsa ne. A zo a kira wannan yau, wannan ya zo tafi da shi. Wallahi za ka yi ta wahala kana tarbiyya ana rugurguje maka, saboda shi yaro nan da nan fa yake koyan ɗabi'ar ainihin wato ɗan uwansa. Don haka ya koyan uwana, daga cikin abin da malamai suka karantar da mu shine mu kula da wannan abubuwa ga kamar haka. Na farko dai, kada a koya musu hatta wato alfahari wajen saka sutura. Kar a koya wa yaro alfahari, a daina sawa nuna wa yaro kayanka ya fi na kowa, ko a sai masa abin da ya fi na kowa tsada. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi. Cewa suka hatta abinci a daɗin suna magana, suka ce in an zo saka abinci da gurasa da miya, suka ce yaranku ku daina zuba musu gurasa da miya kullum kullum. Gashi abin da suka faɗa, ya ce lalle kada a sa masa kullum yana cin khubus, saboda watakila li Allah ya alafa idama fa yarahu kal hatimi. Idan ya saba da cin wato miya kullum, gurasa da miya, gurasa da miya, to zai ɗauka dole ne cin gurasa sai da miya. Dan ranar da aka kawo mai gurasa ba miya, sai ce ba a ci. Idan baka gane ba, shan shayi da madara. Idan ka koya wa yaro kullum da ya tashi shayi da madara, shayi da madara, shayi da madara, baka taba cewa uwarsa ta yi masa shayi sada bakin shayi ba, ya ci da biredi ba, to duk ran da ka bashi shayi baki zai tunkuɗe shi ne da kafarsa, zai ce ya ba a sa masa madara ba. Ku kuke tarbiyyantar da 'ya'yanku tarbiyyar da za ta gagare ku. Ranar da ka zo ka yi ritaya baka da albashi mai ƙarfi, ranar da iyalai suka yi maka yawa, ba za ka iya riƙe 'ya'yanka ba, don awwattahum tana'uma, ka koya musu jin daɗi kullum da morewa. Wallahi ya kamata a rinka koya musu cin abincin talakawa, saboda ba lalle ne fa in kana da wadata ɗanka ma ya zama mai wadata ba. Idan ya mace ce, koya mata cin abinci nau'i nau'i, saboda budurwa ce ita, za ta iya aure, wataƙila ta aure talaka. Dole ne yar mai kuɗi sai an kai ta gidan mai kuɗi? To idan baka koya mata wannan ba, duk da ta aure talaka to ba za a zauna lafiya ba, auren mutuwa zai. Akwai amfani da yawa koya wa yara rayuwa ta khushuna daidai gwargwado. Ba a ce a ba su da yunwa ba, ba a ce a ba su a talauce ba, amma a rinka koya musu rayuwa tana iya canjawa. Yau idan kai ne, gobe ba kai ba ne. Yau kana ɗaukan albashin 200, wallahi za a wayi gari an kore ka a aiki ko ka yi ritaya, babu wannan kuɗin fanshin kuma an riƙe an daina biyan ka, sai ya zama kana rayuwa ne da lallaɓawa. Sannan kuma malamai suka ce lallai a koya masa lokutan cin abinci. Kada yaro ya zama ko ina ko yaushe yana cin abinci. A'a, ana cin abinci ƙarfe kaza, ana ci ƙarfe kaza, ba a ci ƙarfe kaza. Yaro ya tashi da wannan, ta yadda ko wani wuri ya je aka bashi abinci zai ce ni na ci abinci. Ko mutum namiji ne babba, in ya saba ko yaushe yana cin abinci, to nan bai zama lafiya a gangan jikinsa. Likitoci suna faɗa wanda ya fi kowa yawan ciwo a jikinsa mai yawan cin abinci. Ko yaushe baka da ka'ida, ka fa gama cin abincinka ka ƙoshi, amma an baka sai ka daɗa ƙarawa. Kana ta caccanja yanayin system ɗin jikinka, maimakon ka bar shi yadda ka gina shi daidai, sai system ɗinka ya tafi daidai, ka canja. To haka ɗanka ma idan ka bar shi, kamar mace ce da kullum tana ba wa ɗa nono, ai shi ma rashin tarbiyya ne. Kullum nono, duk inda ɗan yake tana ba shi nono, da yaro ya yi kuka nono, da yaro ya yi kaza nono. Shi kansa ba wa yaro nono akwai lokutan da ake bashi. Wannan duk likitoci suna faɗa, addini ma tsari ne mai kyau. To amma ya laita ranar da hajiya aka kai ki asibiti baki da lafiya, ranar da wata larura ta samu kina nesa da yaro, ranar da kike wurin mai gida kina kula da shi kina bashi hakinsa, wa zai ba wa wannan yaron nonon da kika saba kina bashi kullum kullum? To wallahi hatta ba wa yaro mama iya iya iya, wato matanmu a gidaje wallahi ba su iya ba. Malam, a makarantar islamiyya mace za ta zo, malamin islamiyya yana koyar, kawai ta daga hijabinta tana dora wa yaro nono a gaban malamin islamiyya. Rashin tarbiyya, rashin kunya, saboda ba a koya mata ba. Ko yaushe ba a magana a gidan yini, a asibiti in ta je tana buɗe maman tana ba da yaro nono, in taro ake yin wani biki tana ba yaro nono. To ranar da kika tafi wani guri fa babu ɗan, ya zai ya sha wannan nonon? Da haka duk iyayenmu ya kamata mata a koya musu, sannan kuma a koya wa, a nuna wa, yuqabbaha inda alwalidi kasratul akli, a nuna wa yaro yawan cin abinci aibu ne, a nuna masa cewa yawan cin abinci kamar dabba, akuya ne kullun kanta a ƙasa, saniya ne kullun kanta a ƙasa. Dabbobi su ne masu cin abinci da yawa da yawa da yawa. Da haka yaro ka a koya masa cin abinci da yawa. Yanzu akwai yaran da in yaro ya ci abinci ya ci abinci, wallahi tashi ya ɗauki kwana ya mai da shi kicin bai zai ba, saboda cikin ya cika. Wani yaro wai ya ci ya ƙoshe ya ce mama tiye ni, ma'ana mama tumbure ni, ma'ana ba zai iya tashi ba saboda ba tarbiyyar cin abinci.
Ba wa yaro abinci kullum kullum yana cika cikinsa shi ma illa ne, malamai ne suka faɗa. Sannan kuma a koya wa yaro sa farin kaya. Yaro da yake tasowa a koya masa ɗinka masa farin kaya. Farin kaya, manzo Allah ya ce albisu min siyabikum albayad fa innaha min khairi siyabikum. Ku rinka sanya farin tufafi saboda farin tufafi shine mafi alherin kaya a cikin kayanku. Wa albisu ko wa kaffinu fiha mautakum, ku rinka yi wa mamatanku da suka mutu ma da farin likkafani ku binne su. Wannan abu ne mai kyau. Sannan kar a koya wa yaro sa kaya mai kyalkyali da ainihin wato nuna alfahari, asiyabul mulawwana wal ibris, kaya masu launi masu kyalkyali da ɗaukan hankali. Wannan ba a so, saboda duk da aka ɗinka masa ba wannan mai kyalkyalin ba ya ɗaga ya gani zai ce ba zai saka ba. To haka kuma zai tashi, kuma duk wanda bai sa kaya irin wannan ba sai ya ɗauka ba mutum ba ne ba, bai cika ba. Duka wannan tarbiyya ne. Sannan kuma lallai a nuna masa yin kwalliya da ado da ta wuce gona da iri kama ne da mata. Ai mata ne suke saka hoda, ai mata ne suke sa jambaki. Me yaro ƙarami za a koya masa irin wannan? Ba daidai ba ne. Sannan kuma a hana shi cakuduwa da yaran da suke yan gata. Duk uban da yake da tarbiyya wa 'ya'yansa, ka daina barin 'ya'yanka suna shiga cikin yara 'yan gata waɗanda babu ka'ida akan gatan da ake musu. Wannan yakan sa yaro ya rena gidansu. Wannan yakan sa yaro ya ga ubansa bai masa ba, zai ga a to ya shi rigarsa iri kaza kuma ta abokinsa iri kaza. Hatta cin abinci a makaranta da suke yi sai an kula, in ba ka ba za a gadan maka da kaskanci a gidanka, sai ɗanka ya ga cewa kai baka isa ba, ko ɗanka ya zo yana maka da'awar sai ka masa abin da ya ga abokinsa yana yi. Da kuma dama an hana ku at-tana'um, koya wa yara tana'um. Sannan kuma ku shagalar da yaran ku wajen karatun Alkur'ani da hadisi da tarihin mutane na ƙwarai. Malaman islamiyya, ku rinka koya wa yara tarihin manya-manyan mutane don su tashi akan sanin mutanen ƙwarai. Ya ku bayina, bayin Allah, ku sani cewa lalle duk lokacin da yaro ya tashi akan ɗabi'u na ƙwarai to a girmama shi. In an ga yaro yana halin ƙwarai to a girmama shi, kai a yi mai sakayya. Nemo wani abun kyauta ka ce saboda wane ya yi gaskiya, ya wane ya yi tsintuwa ya kawo, wane ya kula da sallah, na ga baya fashin masallaci, kai yau na ga wane a sahun gaba a masallaci, wane mun yi azumin Litinin da Alhamis yau da shi ma muka yi. A bashi wata kyauta, a girmama shi tsakanin yan uwansa, a mutunta shi. Wannan yana ƙara wa yara himma da ainihin wato daraja, kuma yana sa su dage da halin ƙwarai. Idan yaro ya saba a cikin abubuwan da yake, ana samun yaron kirki, wataƙila ya haddace Qur'ani, wataƙila yana zuwa islamiyya, wataƙila yana biyayya, amma sai ya zo ya aikata wani abu a ranar, to kar ka canja kai ta dukansa a lokacin, ka nuna kai wannan bai dace da kai ba, bai kamata ba. Idan ya ai daɗa maimaita sai a ce kai in aka ganka kana wannan abun fa mutane za ka ji kunya. To idan ya ci gaba sai a ladabtar da shi, amma a ɓoye, ba a gaban abokanansa ba, sai a ce ana so ya ainihin gyara. Kuma malamai suka ce ku daina yawan zagin 'ya'yanku da aibanta 'ya'ya. Kullum faɗa, mai gida ya zama bai da aiki sai faɗa, kullum bala'i, kullum balagira, kullum tsawa, 'ya'yanka kullum tsoronka suke ji. Suka ce wannan yuhawwana alaihi sama'al malama, zai sa yaron ya saba ma da jin faɗa. Duk yaron da ya saba da jin faɗa, kullum faɗa ake, ya san daman mai zaka yi ka zo faɗa ne, ya ce wannan mafaɗacin zai zo, shikenan ka gama faɗa ka tashi ka tafi, kuma gobe ya maimaita. Wallahi ko matarka ce kullum ka sabar da ita kai zage-zage, kai faɗa, na rantsi da Allah sai na ci mutuncinki, wallahi sai na yi maganin ki, wallahi ba zan yarda da wannan ba. To ka faɗa yau baka ɗau mataki ba, gobe ma ka faɗa, jibi ma ka faɗa, sai ta ce gata ma haka zaka faɗa kuma ba matakin da zaka ɗauka. To dabara ake yi, kada 'yan kalmominka na ƙarshe duka bayar da makaman naka gaba ɗaya. Kada uba ya saba kullum yana zagin yaro, kullum yaro kake wa faɗa da sauransu, bai da kyau. Ku ja 'ya'yanku jikinku su zama na kusa da ku, kar ku nesance su. Idan ka nesantar da ɗanka a kanka, wani ya ja shi kusa ya koya masa luwaɗi, wani ya neme shi ya koya masa halin banza. Kaga 'ya'yanka sun fi sabawa da maƙocinka saboda ya fi tausayi, ya fi jin kai. Wataƙila baka da lokacin 'ya'yanka saboda aikinka na ofis, ko baka da lokacin 'ya'yanka saboda kasuwarka. Na rantse muku da Allah, 'yan kasuwa, Allah sai ya tambaye ku akan tarbiyyar 'ya'yanku. Ka fita tun 7, ka fita tun 8, yaranka sun tafi makaranta, baka dawowa sai dare, yaranka sun gama sun kwanta. Kullum baka da Asabar, baka da Ladi. Wai kai kam in ka je wajen Allah me zaka ce masa akan tarbiyyar 'ya'yanka? Dan Asabar da Ladi, dan weekend, dan ranar Juma'a da ake bari a zauna da yara, mazan su da matan su, 'yan kasuwan mu wasu da yawa ba sa yi.
Kun bar wa mata su suke tarbiyyantar muku da 'ya'yanku. Shi yasa 'ya'yan duk suka fi ƙarfin matan, shi yasa tarbiyyar ta gagara, shi yasa uba zaka ga bai da wata alaka da 'ya'yansa saboda bai girma tare da su ba. Yanzu yarka budurwa za ta tashi, girma ya zo mata, wani ya zo yana neman ta, sai shekara 3 yana hira da ita ba a gaya maka ba. Saboda me? Baka saba da ita ba, ba ta zuwa falon ka ta gaishe ka, ba ka kiranta ku tafi unguwa tare, ba ka yin hira da su, ba ka komai. Ka kori 'ya'yanka 'yan mata sai iyayensu mata ne. Shi yasa yara 'yan mata yau iyayensu mata ke iya sarrafa su. Wai mutum ya haifi ya, wai ba zai zauna da ita ya gaya mata me kike so me ba kya so ba. Wannan kuskure ne a tarbiyya, wannan ba daidai ba ne. In dai ka yadda matarka tana da rauni, yanzu ya kamata ka bar mata tarbiyyar 'ya'yanka gaba ɗaya. In dai ka yadda mace mace ce, ya kamata a ce 'ya'yanka sai zancen ta kawai suke ji. To akwai 'ya'yan da wallahi malam sai dai zancen uwarsu suke ji. Dan Allah 'yan uwana, ku yi ƙoƙari ku kiyaye, ku kame, wannan zai taimake mu a rayuwar mu. Sannan kuma a koya wa yara almashi wal harka, motsi da tattakawa da motsa jiki da tsalle-tsalle. Wannan yana da tasiri wajen gina kwakwalwarsu. Kaga yaro yana da basira, kaga yaro yana fusgan abu yana ganewa. Sannan kuma yaro bai zai tashi kasalalle ba. Amma duk yaron da aka saba masa hutu, kullum yana kwance, kullum ƙarƙashin fanka, kullum ƙarƙashin AC, kullum kwanciya, kullum jin daɗi, to haka zai girma a lalace. Zai zo ya aure ya ta kwanciya wa matarsa a gida, baya fita. Kuma duk inda za a je a kazar kazar a nema bai zai fita ba. Idan akwai inda ake wahala a je a yi. Wallahi wani attajiri ya buga wani misali a ƙasar nan, mai kuɗi ne attajiri malam, billahi azimu, ka san yayi wa 'ya'yansa duk weekend sai ya ce ku tafi ku je ku yi dako a shago. Dako suna ganin su yayan alhaji ne, da su ake sauke katan ake ɗorawa. Idan kwastoma ya zo ya sai kaya sai ce ku ɗauka ku kai masa mota. Ya ƙi ya sa su a cikin manyan yara saboda ya ce haka ni ma na yi na zama wane. Ya ce idan na koya musu tana'um da jin daɗi ba san wannan ba, ba san wahala ba. Ranar da Allah ya jarabe su za a sha wahala, kuma ƙannan su za su sha wahala. Wallahi malamai cewa suke hatta shimfiɗa mai laushi, gashi duk a gaba na a rubuce ke wallahi a cikin littafi, shimfiɗa mai laushin gaske kar a koya wa yaro kwanciya akan shimfiɗa mai laushi. Yace ku suka ce ku rinka shimfiɗa wa yaran ku katifa mai tauri saboda su samu ƙarfin gaba. Ka je ka tambayi likitan ka zai gaya maka da mai kwanciya akan katifa mai laushi a cikin ku mutane da mai kwanciya akan katifa wanda take mai tauri wa yafi lafiyar gaba. Mai kwanciya akan katifa mai tauri kamar dutse shi yafi lafiya, shi yafi ƙarfin kashi, shi ne ba zai samu ciwon baya ba, shi ne ba zai samu ciwon kafaɗa ba. To hatta yara ƙanana, shimfiɗar yara fa wai shari'a ta koya mana wace irin katifa za mu shimfiɗa wa yaro mai tauri saboda ya samu ƙarfin gaba, ya zama yana da ƙwari, kar ya zamanto walalatacce wanda yake bai da abin nan. Baccin rana, kada uwa ta bar yaro ya zama yana ɗabi'a baccin rana, kullum bacci, kullum bacci. Suka ce kasratun naumi, manzo Allah ce yurisul kasala, yana sababar da kasala. Amma kuma da daddare a bashi ya huta, ya samu hutu saboda ya je makaranta ya yi ayyuka, tunda an hana shi ya yi bacci mai tsawo da rana, to a bashi da daddare kuma ya huta. Sannan suka ce daga cikin abubuwa masu muhimmanci, ku daina barin yaran ku suna karɓan wani abu a hannun abokanansu. Yaro kullum ya je ya ɗauko miki wani abu ko ya kawo maka ya ce ai abokanansu suka bashi, to kai yaushe ka bayar? Kenan an wayi gari ka koya wa ɗanka roƙo, kullum hannunsa a ƙasa yake. Malamai suka ce ku nuna wa 'ya'yanku al-yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun sama shi yafi hannun ƙasa, mai bayarwa shi yafi mai karɓa. Amma duk lokacin da uba ya bar ɗansa kullum ya karɓo, ya karɓo a jakarsa, yau ga alawa a jakarsa, yau ga kaza, yau ya karɓo kaza, yana bin makota yana karɓa, wannan kashewa yaro zuciya ne kuma nuna masa mutuwar zuciya ne. Sannan a hana yaro yawan surutu. Yawan surutu illa ne. Duk ɗan da ya zama kaka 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 ya shiga layi as-sarsaruna al-mutashaddiqun al-mutafayhiqun da annabi ya magana akan sifar yan wuta masu yawan surutu. Malamai suka ce akwai wanda maganar da ya kamata a yi ta a shekara, in ya zauna a sati ɗaya zai zube ta gaba ɗaya. Aibu ne yaro ya zama yana da yawan surutu, yana yawan maganganu, wannan illa ce a cikin ainihin wato tarbiyya. Sannan ku koya wa yaro kar ya yi magana sai an bashi dama. Kada manya suna magana yaro yana sa baki, a'a. Ko manzon Allah sai da ya koya wa yara kabbir kabbir, ko magana za a ce kai bari babba yayi. To idan akwai babba da ƙarami a ciki, a nuna masa ya kula da babba. Idan iyaye suna nan, kada yaro ya sa baki sai an bashi dama. Ko a cikin abokanansa ne, a nuna masa sai an yi magana ya yi magana, ko sai an bashi dama sannan ya ba da ansa. Kuma a koya masa kyakkyawan saurare. Yaron da duk ake masa magana baya saurare yana wasa, zai masa illa idan ya je makaranta ana karatu bai rinka saurare ba. Ana karatu ya yi shiru amma za ga yana wasa da biro. Ana karatu ya yi shiru amma yana buɗe buɗen jaka, saboda daman iyayensa ba su koya masa husnul istima' ba.
Kyakkyawan saurari kenan. Yaro tun yana tashi sai a ce, kai, baka ji ana magana ba, kai shiru. Idan ka ga wani yana magana, kai shiru. Ko me wani yake faɗa, ka saurara. Ko rediyo ake ji, a ce yi shiru. Ko kai ne kai magana, ce maimaita abin da na faɗa. To daga nan zaka gane yaron ka yana da basira ko bai da basira. Duk yaron da idan ana magana baya saurare, to ko an aike shi shirme yake yi. Duka fa wannan tarbiyya ne da ya kamata mu yi, ba sai mun biya kuɗin makaranta a wata makaranta ba. Kuma lalle malaman ku na boko ba lalle su koya musu ba. Sannan ku koya wa yaro girmama na gaba da shi. Idan babba ya shigo guri, yara suna kan kujera, a ce duk su sauka ƙasa. Ana zaune a falo, sai ga babba ya zo, abokinka ko ƙaninka ko yayanka ko mahaifiyarka, a ce duk su sauka. Aibu ne a ce yau kana zaune a kujera, yayanka suna zaune a kujera, abokinka ya zo, kun jera kujera tare, ba daidai ba ne. Aka ce a mai da su sai su zauna a ƙasa. Sannan a koya musu gaida manya. Kar ka koya musu rashin gaisuwa. Duk uban da ya bari 'ya'yansa ba sa gaishe shi, to ko wallahi ba za su gaida wani a makaranta ba, ba za su gaida wani a masallaci ba. Uwarka da ta haife ka, idan ta zo gidanka, wallahi 'ya'yanka ba za su je su gaishe su ba. Yayanka in ya zo, ba san waye yayanka ba, za su ba shi girma. Kai kana cewa yayan sanda zuwa, 'ya'yanka kuma suna kallon su suna zare masa ido. Daga nan ake gane aibinmu da laifuffukanmu a cikin tarbiyyarmu, a cikin gidajenmu. Dan Allah mu koya 'ya'yanmu wannan. Sannan kuma yana cikin abin da yake mai kyau a wato mu kula da shi, idan yaro ya kai shekara 7, to a umarce shi da rinka yin sallah. Manzo Allah ya ce muru auladakum bis salati li sab'a. Duk yaron da ya kai shekara 7, a ce wane tashi kai sallah, ko kuma a je da shi masallaci, ko a ce sallah. Suka ce ƙanana wanda ba su kai shekara 7 ba, ba laifi ba ne idan ana sallah ko a gida a koya musu rinka yi tare. Kai yar karamar yarinya koya mata saka hijabi tana bin uwarta sallah. Baka da damuwa, ran da ka mutu 'ya'yanka za su ci gaba da sallah insha Allah. Sannan a daina barin yara suna zauna ba uwa ba tsarki. Yaro kurin ya shiga ban ɗaki ya fitsari bai yi tsarki ba. Suka ce li Allah ya ta'awwadu alai, saboda kar su saba. Duk dan da ya saba zama ba tsarki, to ko ya girma in ya je kasuwa sai ya tsula fitsari a banɗakin kasuwa, kurin bai zai tsarki ba. Haka zai ta zama wandonsa duk a jiki. To waye koya masa? Ubansa. Sannan kuma a koya, a tsoratar da yaro ƙarya, a tsoratar da shi ha'inci. Idan ya zo balaga, aka ga alamar balaga ta bayyana, to a ringa ɗora masa wasu ayyuka na manya. Kai riƙe wannan, kai ɗauki makullin mota, kai je ka goge kaza, kai je ka kaza, baƙi sun zo shigo da su, je ka buɗe musu guri, gyara musu falo. Ma'ana ya fara girma, to a fara nuna masa aikin manya. Kaga yanzu ɗan ƙaramin yaro ai ba za ka ba shi makullin mota ya kaza ba, ba za ka ce je ka shigar da ƙannanka kaza ba, ba za ka ce wani abu na girma a rinka nuna masa, aike shi wani guri wajen abokinka, je ka kai wa Alhaji wani kaza, me na gaya ma kaza, to in ka je kai kaza kuma ka dawo ƙarfe kaza, idan ka je makaranta kai kaza. A koya masa iya magana, a koya masa ya tashi ya rinka yi ƙannansa faɗa, yaya ake kaza, ake kaza. Wannan duk idan ya zo balaga a koya masa. Sannan abinci, ya koyan wana, lalle wajibi ne iyaye ku koya wa 'ya'yanku wani irin abinci za su rinka ci, saboda abinci magani ne. Daga cikin iyaye da yawa akwai wanda suke lalata rayuwar 'ya'yansu akan nau'in abinci, ba sa binciken wani irin abinci ya kamata a ciyar da yaro. In kai babba komi kana iya ci, kakka bari matarka tana dafa wa yara komai, tana zuba wa yara komai. An lalata yara. In shayi aka samu sai suga yayi gau, in dan wake aka samu sai suna tsintan dan wake a cikin mai, in nama aka samu sai ya cika kwano, in yayi kaza, in yayi kaza. La la la, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. A ɗora su akan abin da yake na daidai, kuma a ba su abinci mai lafiya. Likitoci duk sun yi rubutu, yaro jariri mai ake bashi, hatta madara wace ake bashi, yaron da aka yaye shi ya fara cin abinci mai ake bashi. A al'ada mu ma akwai, sannan kuma a wurin likitoci ma duk akwai. Da haka abin da ake so, yaro ya zama yana da lafiya, ba mai yawan ciwo ba. Da yawa za ga ɗanka ana ta kai shi asibiti, abincin da uwarsa ce take bashi bai dace ba, ko ita kanta a matsayinta na mai shayarwa komi harbati komi ci take yi, in ta ci sai ya lalata cikin yaron. Yaron ka kullum yana ta fama saboda ba a samu tarbiyya ta abinci ba. Shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Sannan a nuna masa akwai lalle mutuwa mai yanke dukkan wani jin daɗi, kuma mutuwan nan tana jiran kowa da kowa. Mai hankali a cikinmu shine wanda ya yi wa kansa tanadi na lahira. Sahl ibn Abdullahi Tustari ya ce wata rana ina shaida muku cewa ina yin sallah, ina kallon kawuna yana sallah, ni ma din sai na zo ina koyo ina yin sallah. Sai wata rana Sahal ibn Abdullahi yake cewa kawunsa ya ce da shi, kai ka rinka tuna Allah fa, yana ƙarami. Sai malamin Sal din sai yake cewa ya zan tuna Allah? Sai ce to ka rinka faɗa a zuciyarka, kada harshen ka yi motsi, a zuciyarka ka rinka faɗa ka ce Allah yana tare da ni, Allah yana kallo na, Allah yana ji me nake yi. Yace ne ta faɗan haka iya kwanaki, sai na dawo gurin malamin, sai ce je kai ta maimaitawa sai ka yi wata kaza kana yi.
Yace ne ta yin haka sai da ne shekaru. Yace wallahi sai abun ya zama jikina kawai, sai na ga ashe tuna Allah shine mutum ya rinka gaya wa kansa Allah yana tare da shi, Allah yana kallonsa, Allah yana kaza. Yace da haka na samu rayuwa har sai da na zo kullum ina azumi, ina qiyamul laili, kuma sai na ga cewa ni ba zan iya saba Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Yace ina yaro dan shekara 6, tunda kawuna ya koya min wannan, kawai na je na haddace Qur'ani shekara na 6 ko shekara na ainihin 7. Sannan kuma ya zamanto rayuwata ina cin abinci ne na daidai gwargwado, ba na alfahari ba. Ya ku yan uwana, ku gaskata Allah akan ni'imar da ya muku na kulawa da 'ya'yanku, Allah zai gaskata ku. Ku kiyaye Ubangiji, ku kiyaye 'ya'yanku, Allah zai kiyaye muku 'ya'yanku. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah. Lalle Allah ya ce alladheena amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kawukanku da iyalanku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Ka tuna wannan yara, ka tuna wannan rana, ka tuna wannan 'ya'ya. Iya yawan haihuwarka, iya 'ya'yanka, iya abin da ka tara, wallahi iya tambayan da Ubangiji zai ma. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya sauke hanzarinsa tsakaninsa da Ubangiji, ya yi abin da malaman musulunci suka ce a yakan tarbiyyar 'ya'ya. In ka mutu sai 'ya'yanka su zama masu sadaka jariya. Dan ka je masallaci yana sallah ana kai maka lada kana kabari. Dan ka rinka azumin nafila bayan ka mutu ana kai maka kabari. Dan ka zama mai aikin alkhairi ana kai maka kabari. Babu abin da yafi wannan alheri. Ya za ka haɗa wannan da wanda ya bar ɗansa ya zama bala'i a cikin al'umma, ɗanka ya zama masifa a cikin al'umma, ɗanka ya zama sharri a cikin al'umma, ɗanka baya jin tsoron kowa, ɗanka ba a iya masa magana? Kai ma yau an waye gari ba ka iya wa ɗanka magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.